Tsohon gwamnan jihar Kaduna, Nasir El-Rufa'i, na ci gaba da ƙirga kwanaki rufe a hannun hukumar EFCC tun bayan amsa gayyatar da ya yi a ranar Litinin. Hukumar ta EFCC ta gayyaci El-Rufa'i domin ba ta ba'asi kan zargin cin hanci da ya kai naira biliyan 432, zargin da ya musanta. A gefe guda, baya ga zargin cin hanci da yake fuskanta, tsohon gwamnan na jihar Kaduna ya zargi mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu, da shigo da wata guba mai haɗari Najeriya a makon jiya. Tuni ofishin mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro ya buƙaci El-Rufa'i da ya gabatar da hujjoji kan abin da yake zargi. Ita dai wannan guba ta thallium sulfate da tsohon gwamnan Kaduna ke zargin Ribadu da shigar da ita Najeriya, wani bincike da masana suka yi ya nuna cewar guba ce mai haɗarin gaske da ke iya kashe mutum da gurɓata muhalli a duk inda ta bazu. Bincike ya tabbatar da cewa ƙasashen duniya da dama sun haramta shigarwa ko amfani da ita a ƙasashensu. Illolin da ake danganta gubar da su sun haɗa da lalata hanji da cikin bil'adama da lalacewar jijiyoyi da zubar gashi da haddasa kasala da farfaɗiya har ma da suma da mutuwa. A yanzu dai 'yan Najeriya sun zuba ido suna jiran ganin yadda za ta kaya tsakanin El-Rufa'i da kuma gwamnatin Najeriya, wacce tsohon gwamnan na Kaduna ya kasance kan gaba-gaba wajen sukar manufofinta. Salis Lawan, Explorer Hausa.